Masu kallonmu, Assalamu alaikum. A halin yanzu ƙasar Sin na ƙara ƙoƙarin baiwa masu yawon buɗe ido damammakin shiga cikin harkokin al'adu a zahirance, da nufin sake farfado da al'adun gargajiyar da aka gada kaka da kakanni, ta yadda masu yawon buɗe ido da dama za su iya ƙara fahimtar al'adun gargajiyar ƙasar Sin bisa wasu sabbin hanyoyi.
A birnin Xiamen na lardin Fujian da ke kudu maso gabashin ƙasar Sin, yankin yawon shaƙatawa da ke bayyana nagartattun al'adun gargajiya na kudancin lardin, wato Minnan a harshen Sinanci, mai suna Haduwa da Minnan ziyara a bisa lokaci, wanda ya zama irinsa na farko a duk ƙasar, na jawo hankulan masu yawon shaƙatawa da dama. A wannan wuri masu yawon buɗe ido na iya halartar wasannin da 'yan wasa suke gabatarwa da shiga cikin wasu muhimman ayyuka 83 na al'adun gargajiya da aka gada kaka da kakanni a zahirance. Kazalika a birnin Hangzhou na lardin Zhejiang da ke gabashin ƙasar Sin, an buɗe wani yankin yawon buɗe ido da ke amfani da fasahar XR mai suna Tanggong Yeyan, inda ake amfani da wasu fasahohin zamani don farfado da al'adun gargajiya, ta yanda masu yawon buɗe ido za su iya ganin kansu a cikin ainihin rayuwar ɗan adam da aka yi a zamanin daular Tang ta ƙasar Sin. Baya ga wuraren yawon shaƙatawa masu ban sha'awa, kayayyakin zamani da ake amfani da su wajen gabatar da wasanni na taka muhimmiyar rawa wajen kawo sauyi ga harkokin saye da sayarwa a fannin al'adu irin na zamani. Alal misali, ana amfani da ƙananan jiragen sama marasa matuƙa a dandalin gabatar da wasanni don ƙara baiwa masu kallo damar jin daɗin wasanni masu ƙayatarwa.